Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Su Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa a yau Talata jami'an Amurka da na Ukraine za su gana a ƙasar Saudiya domin tattaunawa da nufin yin shimfiɗar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Hukumomi a ƙasar Philippines sun ce 'yan sanda sun kama tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte bayan sammacin da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar a kansa. A Najeriya ana ci gaba da tsokaci kan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar SDP, inda wasu magoya bayan su ke ganin hakan shine matakin da ya dace, ganin yadda a cewar su jam'iyyar ta APC ta kaucewa manufofinta.
A dinga kiran mutum ɓarawo ana zagin shi ba dare ba ran, duk a irin gudunmuwar da ya bayar na ci gaban jihar Kaduna da ci gaban Najeriya. Shi bai bar jam'iyya ba, amma jam'iyya ta bashi. To tunda ko ta bashi kuma ba ta ƙauna shi, shikenan ya je inda ake son shi.
A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan rahoton kwamitin gudanarwa na babban taron ƙasa, inda wasu ke ganin cewa wasu daga cikin shawarwarin da aka gabatar sun ci karo da muradun ɗaukacin al'ummar ƙasar.
Duka kurakuren da suka ba da, ina ji NCNSP ba za su ɗauke su ba. Batun ka zo ka ce a rushe fartuttuka gobe, ana so da ba so in za a ƙarfafa demokrasiya sai da fartuttuka za su wannan abu zancen wannan zancen banza ne.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Jami'an Amurka da na Ukraine za su gana a ƙasar Saudiya yau Talata domin tattaunawa da nufin ɗinke alaƙar da ke tsakaninsu da kuma tabbatar da ko Ukraine na shirin yin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin da take da Rasha. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ke jagorantar tawagar Amurka, ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa Kiev a shirye take ta amince da shirin shugaba Trump na tsagaita wuta cikin gaggawa. Ya ce ba za a iya cimma tsagaita wuta da kawo ƙarshen wannan yaƙi ba sai idan ɓangarorin biyu sun sassauci, wannan a bayyane yake. Shi ma dai shugaba Zelensky yana ƙasar ta Saudiya, duk da cewa ba a sa ran zai taka wata rawa a tattaunawar. Ukraine ta kai hari kan birnin Moscow da sanyin safiyar yau Talata. Wannan dai na ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma na jiragen yaƙi mara matuƙa da Ukraine ta kai kan Moscow tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin ƙasashen biyu. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an harbo jiragen sama marasa matuƙa akalla guda 60 a lokacin da suke tunkarar birnin. Harin da ya tilasta rufe biyu daga cikin manyan filayen jiragen saman Moscow. Ya zuwa yanzu dai babu rahoton asarar rayuka. Wannan hari dai ya biyo bayan wasu munanan hare-hare ne na makamai masu linzami da Rasha ta kai kan garuruwan Ukraine. Hukumomi a ƙasar Philippines sun ce 'yan sanda sun kama tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte jim kaɗan bayan ya sauka a filin saukar jirgin saman Manila a wani jirgi da ya taso daga Hong Kong. Sun ce an tsare shi ne sakamakon sammacin da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar dangane da ƙazamin yaƙin da ya yi da miyagun ƙwayoyi na tsawon shekaru 7 da ya fara a shekara ta 2016. A lokacin da ya sha alwashin kawar da fataucin miyagun ƙwayoyi, amma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce lamarin ya rikide zuwa wani abu na daban, inda ake zargin 'yan sanda da kashe dubban mutane, ciki har da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wani alkali a birnin New York ya hana yunkurin gwamnatin Trump na korar wani Bafalastine da ke da hannu a zanga-zangar adawa da yaƙin Gaza. Mahmud Khalil, wanda mazaunan Amurka ne mai cikakken 'yanci, ya kasance a hannun jami'an shige da fice tun ranar Asabar.
Donald Trump has vowed in a social media post to go after other
Wakilin BBC ta ce Donald Trump ya lashe takobin bibiyar ɗaliban da suka yi zanga-zangar goyon bayan Falastinawa a wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta, inda ya zarge su da goyon bayan ayyukan ta'addanci. Alƙalin kotun da ya ce za a saurari ƙarar ranar Laraba, kuma ba za a iya korar ɗalibin ba har sai kotu ta yanke hukunci. Kasuwannin hannayen jari a nahiyar Asiya na faɗuwa sakamakon babban asarar da aka tafka a kasuwannin Amurka a ranar Litinin saboda damuwar da ake da ita kan tasirin harajin kasuwancin Donald Trump. Daga Japan da Koriya ta Kudu zuwa Australia da China, kasuwannin da ya sun asarar kashi 2 zuwa kashi 3 cikin 100.
This is following a couple of weeks of declines, and it seems like the
Wakilin BBC ta ce hakan da ya biyo bayan makonni ne da aka yi ana tafka asara a kasuwannin, kuma ana alakanta hakan ne da harajin da Donald Trump ya kakaba wa wasu ƙasashe da kuma waɗanda su suka kakaba wa Amurka. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni.
Jami'an Amurka da na Ukraine za su gana a ƙasar Saudiya a yau Talata domin tattaunawa da nufin ɗinke alaƙar da ke tsakaninsu da kuma tabbatar da ko Ukraine na shirin yin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Rasha. Tun farko dai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce akwai buƙatar ganin cewa Amurka ta san wuraren da Ukraine ke da niyyar yin sassauci. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Babban jami'in diplomasiyar Amurkan ya ce ya hango alheri a shirin tsagaita wuta na wani ɗan lokaci da ƙasar Ukraine ta gabatar domin kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Rasha gabanin taron tattaunawar sulhun da za a yi tsakanin jami'an Amurka da Ukraine a ƙasar Saudiya. A bayanin da yawa 'yan jarida jim kaɗan kafin sakausa a birnin Jidda, Marco Rubio ya ce ya kamata Amurka ta san wuraren da Ukraine za ta yi wa sassauci domin shirin shugaba Trump na samar da zaman lafiya cikin gaggawa a Ukraine ya yi tasiri. Ya ce ya kamata mu fahimci matsayin Ukraine tare da sanin irin rangwamen da za ta yi, saboda abu ne mai wuya a samu yarjejeniyar tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen wannan yaƙin muddin ɓangarorin biyu ba su sassauta matsayinsu ba. Ana da kyau ta zaton gwamnatin Ukraine za ta ba da shawarar tsagaita wuta daga hare-hare ta sama da kuma jirgin ruwa yayin tattaunawar da za su yi yau Talata, kamar yadda kamfanin dillancin labaru na AFP ya ambato wani jami'in ƙasar na cewa. A baya dai Rasha ta yi watsi da wannan buƙata ta tsagaita wuta na wucin gadi, tana mai cewa wani yunƙuri ne na jan ƙafa tare da hana rugujewar rundunar sojin ƙasar. Sai dai wakilin BBC na ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje na Amurka ya ce Ukraine na fuskantar matsanancin matsin lamba a kan su sa hannu kan yarjejeniyar, duk da cewa babu alamar tabbacin tsaro daga Amurka. A ɗayan ɓangaren, Mark Kelly na jam'iyyar hamayya ta Democrats ya ce yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar cewa duk wata yarjejeniya ba ta ƙara ƙarfafawa Rasha ƙwarin gwiwa ba.
I want this to end. I could tell you the Ukrainians want this to end.
Ya ce ina son a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ina son na faɗa muku cewa 'yan Ukraine na son yaƙin ya zo ƙarshe. Ba za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar da za ta ba Putin damar sake fasalin sojojinsa ba, tare da samar musu da makamai da inganta masana'antu, sannan nan gaba ya sake kai musu farmaki. Shi ma shugaba Zelensky yana ƙasar Saudiya, amma ba zai shiga cikin tattaunawar ba. Amma a shafinsa na kafar sada zumunta, shugaban ƙasar Ukraine ya ce ya tattauna da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman akan matakai masu muhimmanci da ya kamata a ɗauka domin kawo ƙarshen yaƙin, musamman buƙatar tabbatar da tsaron ƙasarsa.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke yankin arewacin ƙasar ake ci gaba da martani kan ficewar da tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufai ya yi daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar SDP. Yayin da magoya bayan tsohon gwamnan ke marhabin da matakin sauya shekar, a nata ɓangaren jam'iyyar APC a jihar ta ce ficewar tsohon gwamnan ba zai rage mata ta gomashi ba na ƙara samun sabbin magoya baya. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kaduna.
An dai jima ana ta raɗe raɗin cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya kammala shirye-shiryen ficewa ne daga jam'iyyar APC sakamakon yadda aka riƙa ganin yana ziyartar wasu manyan shugabanni da 'yan siyasa a Najeriya. A cewar Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishina a gwamnatin Nasiru El Rufai kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasa da ke gaba-gaba wajen nuna goyon bayan su ga tsohon gwamnan, ta ce sun yanke shawarar ficewa ne da jagoran nasu bayan ɗaukan lokaci suna nazari kafin kaiwa ga wannan gaba.
An tattauna tsawon lokaci, kuma lokaci ya yi da shi ne jagoranmu ya fita, mu ma mun fita, mun tafi tare da shi. So saboda haka wannan jam'iyya da take mulki bata san ma abin da take ciki don bata da wani tsari wanda ya kamata. Because inda tana da tsari, a ce shekara 2 in jam'iyya ce mai mulki, taro da ake yi na National Working Committee, na stakeholders, na Board of Trustees, duk wa'annan abubuwan duk ba su yi shi ba. So kaga sun riga sun kuma kauce hanya.
Amma wasu za su ce kamar kuna neman dama hanyar da za ku fita ne kawai kuke fakewa da wannan hujja.
Kaga inda ba a son ka da kwana, wani yana son ka da wuni. Saboda haka idan an gwada mana cewa an wulaƙanta shugabanmu shi Malam Nasir Arfa, ana yi mishi bita da kulli duk da gudunmuwar da ya bayar a cikin wannan haɗaka na jam'iyyar APC da duk abubuwan da ya da tabbatar da cewa mulki ya koma kudu, kuma ba irin abin da bai ba. Amma kaga irin yadda aka ci mishi mutunci a cikin Senate, kuma idan aka zo jiha kana ganin yadda kuma aka zo ana a dinga kiran mutum barawo, ana zagin shi ba dare ba rana, duk a irin gudunmuwar da ya bayar na ci gaban jihar Kaduna da ci gaban Najeriya. Shi bai bar jam'iyya ba, amma jam'iyya ta bashi. To tunda ko ta bashi kuma ba ta ƙauna shi, shikenan ya je inda ake son shi.
To sai dai kuma wasu yayan jam'iyyar APC a jihar Kaduna Sun ce duk da cewa ba su ji daɗin ficewar da tsohon gwamnan ya yi daga jam'iyyar ba, amma dai suna da ja dangane da zarge-zargen da tsohon gwamnan tare da magoya bayansa ke yi cewa jam'iyyar APC ta kauce daga kan manufofinta. Honorable Salisu Tanko Usono shine kakakin jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
A matsayin shi na tsohon gwamnan jihar Kaduna, yana da cikakken dama ya zaɓi jam'iyyar da yake so ya yi. Babu shakka wani abu ne wanda yake bamu ji shi da daɗi ba, amma kuma mun yi alfahari da karɓan waɗansu 'ya'yan jam'iyyar da muka yi mu ma kuma a baya.
Amma shi cewa yake an saki layi ne akan turbar da aka kafa APC, shi yasa ya fice.
To idan ya faɗi wannan, mu ma a lokacin shi waɗansu sun ce an saki layi sun kuma fita. Kalman an saki layi akan shi ma mun fara jin an saki layi, don akwai waɗanda suka yi mana bore, akwai mutanen da yake akan sakin layin da suke tunanin an yi ne sun kai su guda 10 suka bar jam'iyyan a wancan lokacin. Yanzu kuma da suka cewa Da ba a saki na wancan ba, yanzu sun dawo kuma muna tare da su a wannan gwamnatin.
The boy was born crawling.
A nata ɓangaren, jam'iyyar SDP a jihar Kaduna ta ce tana matuƙar alfahari ne da yadda ta tsinci dami a kala, kamar yadda barista Muhammad Ibrahim Zaria, mai baiwa jam'iyyar shawara ta fuskar shari'a a jihar Kaduna, ke cewa.
Ba abin da zamu ce sai mu ce godiya tabbata ga Allah. Babban jigo wanda an san su da tarihin kafa jam'iyya, haka suka da haka aka kafa jam'iyyar APC 2014, kuma aka yi nasara aka ƙwace mulki 2015. So alhamdulillah, ga shi ya shigo jam'iyyar SDP, kuma za a buga, kuma insha Allah in dai mutane ne za su yi zaɓe, za su kori gwamnati mai mulki insha Allah, kamar yadda muka ƙwace gwamnati mai mulki a baya 2015.
A yanzu dai kusan za a iya cewa irin yadda wasu jigajigan 'yan siyasa ke sauya sheka manuniya ce game da yadda fagen siyasar ƙasar ke ɗaukar ɗumi tun ma kafin a kaɗa gangar yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To har ila yau dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC a jihar Rivers ta yi kira ga gwamna Siminalayi Fubara da ya sauka daga kan kujerarsa ta gwamna ko kuma a tsige shi. Haka kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar, Tony Okocha, ya bayyana gayyatar da Fubara ya yi wa 'yan majalisa 27 zuwa wani taro a matsayin wani yunƙuri na neman ɗana musu tarkon da ba za su iya ƙetarewa ba. Gwamnan da ya gayyaci 'yan majalisar ne masu goyon bayan Nyesom Wike domin tattaunawa da sakataren gwamnatin jihar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Rikicin siyasar jihar Rivers ya hau kan wani ziri wanda sai abin da hali ya yi, duba da irin yadda jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta yi kira da cewa abin da ya rage wa gwamna Fubara a hali yanzu shine ko dai ya yi murabus bisa raɗin kansa ko kuma a tsige shi. An daɗe dai ana ta cece kuce tsakanin gwamna Fubara da jam'iyyar APC, inda jam'iyyar ta zarge shi da rashin ɗabbaka hukunci da kotun ƙoli ta yanke na tabbatar da 'yan majalisa 27 a matsayin halaltattun 'yan majalisar dokokin jihar. Shugaban jam'iyyar APC reshen jihar, Tony Okocha, ya zarge shi da yi wa jihar zagon ƙasa. Bugu da ƙari, ikirarin da APC ta yi na cewa Fubara ya tafka laifuka da dama waɗanda suna daidai da a tsige shi. Ko masana harkokin siyasa sun yi mamaki da wannan dambarwa? Farfesa Abubakar Kari ƙwararre ne kan harkokin siyasa a Jami'ar Abuja.
Wannan kuma bai zo da mamaki ba, domin duk wani wanda yake tsinkayar siyasar jihar Rivers ya san za a yi yunkuri na tsige gwamna, musamman bayan hukuncin da kotun koli inda ta nuna cewa 'yan majalisar nan 27 magoya bayan tsohon gwamna kuma minista Abuja Wike su ne halastaccen 'yan jam'iyyar. Kuma duk wani wanda yake bibiyan siyasar jihar Rivers ya san abin da yake faruwa shine kowane ɓangare babbar niyya ko kuma manufarsa shine ya ga bayan ɗayan. To saboda haka kwanaki ko kuma makonni masu zuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin za su nuna cewa ko wannan yunkuri zai ci nasara ko ba zai ci nasara ba.
Wasu dai na zargin cewa idan ba wani ikon Allah ba, ruwa ne yake neman karewa ɗan kada. To amma ko masana sun hango wata mafita ga Fubara?
Na farko dai ina ganin cewa zai garzaya kotu ya ga ya tare wannan yunkuri da za a yi don hana majalisar ma ta zauna, ko kuma in ta zauna ta fara kudurin tsige shi, na farko kenan. Na biyu kuma zai yunkurin yin amfani da chief joji da kuma sashen shari'a na jihar don kawo cikas. Sa'an na uku kuma an riga an fara, wato irin barazana da ƙungiyoyin tsagera na Niger Delta suke ta yi akan cewa mummunan rikici zai barke idan har aka ci gaba da wannan yunkuri. Kuma kasancewar shi gwamnan kusan ɗan tsatson kabilar Ijo ne na kusa da ruwa, dole a ɗau wannan barazana da muhimmanci.
'Yan majalisar masu biyayya ga tsohon gwamna Nyesom Wike sun mayar da martani kan gayyatar da gwamna Fubara ya musu zuwa wani taro tare da nuna shakku.
Sun baiwa Fubara sharaɗi kafin su halarci taron, inda suka buƙaci ya aiwatar da gayyatar a rubuce zuwa ga majalisar dokokin jihar a maimakon gayyatar su ta kafafen sada zumunta. Abin jira a gani a yanzu dai shine yadda wannan dambarwar siyasa za ta kaya, bisa la'akari da cewa ɓangare masu biyayya ga tsohon gwamnan jihar da gwamna Fubara kowa yana ikirari da irin gatan da yake da shi daga ahalinsa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewar a yau Talata jami'an Amurka da na Ukraine za su gana a ƙasar Saudiya domin tattaunawa da nufin yin shimfiɗan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Gambia, inda rundunar sojin ƙasar ta ce an tsinci gawar wani tsohon birgidiyar janar da ake